Duk da yake karatun da na yi wancan satin na sha tambayoyi ta waya. Wasu na cewa Amerika ta ƙirƙiro virus, to ya aka yi da ta ƙirƙiro virus ɗin kuma yake kashe mutanen Amerika? Wasu ba haka suke faɗi ba? Sun kasa su fahimci abin da ake kira Amerika. Amerika fa wadda muke magana, muna magana ne akan Freemasons, Illuminati, waɗanda suke son su kafa World Totalitarian Government, gwamnatin duniya wadda ba ma cikin Amerika za a hedikwatanta ba, hedikwatanta tana Isra'il, kuma Greater Israel, wadda za ta game har Makka har Madina, inda za a rusa ɗakin Ka'aba ma a kori mutane daga garin Madina shekaru 40, masallaci Annabi nan a gina zoo na kiwon dabbobi da sauransu. Bala'i na wanda za a fuskanta nan gaba mai girma, sadda za ka ce Allah ma mutane su ce ba su san me ake nufi ba. Wallahi wajen kafa wannan gwamnatin duk abin da ya gitta musu suna gitta mishi. Sannan rayuwar da za a ce za a kashe mutum miliyan 100 na ƙasar United States of America, US, wajen cimma wannan manufar, da tuni sun ba da dama. Don haka kada ka ɗauka wai rayuwar mutumin US tana da wani daraja gare su. Abu daidai da za ka iya tabbatarwa shine ba su yadda su kashe mutumin US kawai haka nan ba wani dalili, saboda kada mutanen da suke shugabanta su yi musu tawaye. Amma in za a gitta wani dalili za su iya. Sannan yanzu population ne ake son a rage. Kana tunanin population a rage na Afirka kurun ba a rage na US ba? Gwamnatin US tana kuka, tana kashe maƙudan kuɗi. Budget ɗinsu na wata guda ya fi budget na Najeriya gabaki ɗaya na shekara. Budget ɗinsu na wata ɗaya ya fi budget ɗin Najeriya. Bari in ƙara maka, budget ɗinsu na sati ɗaya ya fi budget ɗin Najeriya gabaki ɗaya. Abin da suke kashewa. To kaka lamari yake, sai su ƙyale mutanensu su ta yawa. Mutanen US su fi mutanen Najeriya yawa. Ƙasashen da suka fi US yawa ba su wuce ƙasashe uku ba a duniya. Irin China da India, mun san suna gaba gare su. Don haka suna son su rage population. Shi na Donald Trump yake faɗa musu fa, wannan ciwon fa yana ganin zai ɗarbi mutum 200,000 zuwa 300,000 a US. Wani yaƙi ne za a iya kai US kai tsaye a ɗibi rayuwar mutum 200,000 zuwa 300,000? Kun ga ba za su yadda ba. To amma kuma gashi an rage population ta wata hanya ta daban. Suwa suka yi engineering na September 11? Ko kana tunanin su Osama bin Laden ne? Tuni bincike na ƙwaƙwaf ya nuna su suka yi wannan. A cikin wannan lokacin sun kashe mutumin US mutum 2,977, mutanen da suka mutu kenan. Tsakanin sojoji da 'yan kwana-kwana, su ne ma'aikatan kashe wuta ko? Sannan mutum 6,000 sun samu raunuka daban-daban, sun yi hasarar kuɗaɗe masu matuƙar yawa. Don haka ka daina tambayar kanka cewa wa me yasa ciwon yake kashe mutane a US. Ba za a taɓa world totalitarian government US na da yawan waɗannan mutanen ba, dole sai an rage su. Dole sai an cika theory na Thomas Malthus. Dole sai an bi ƙa'ida ta Alfred Russel Wallace, ƙa'ida ta Charles Darwin. Dole sai an cika waɗannan ƙa'idodin. Dole sai an cika neo-Darwinism. Don haka za a dibi rayukan mutanen US, da rayuwar mutanen US da rayuwar kaji ba su da bambanci a gurinsu. Kai ka san wannan.
Wani ya ce kuma suna hasaran kuɗaɗe. Wani ya ce an rufe ƙwallaye, ka duba ka ga irin maƙudan kuɗin da ake samu cikin ƙwallo, su daina samun su kawai don su ƙirƙiro ciwo. Kai ka ga waɗannan kuɗaɗen na ƙwallon maƙudan kuɗi ne. Bari in baka wani digit, wani lissafi wanda baka sani ba kila. Akwai kulob-kulob na ƙwallon ƙafa guda 10 duniya da suka fi kowane kulob kuɗi. Wani kulob ya shekara 100, to abin da ya tara cikin shekara 100 ga baki ɗaya duk a dunkule komai da komai, irin kulob na Real Madrid. Abin da ke gare su $4.2 billion, dala biliyan 4.2 shi a ƙarfinsu. Barcelona ka bi musu, su ake da dala biliyan 4, $4.02 billion. Sa'annan akwai clubs irin su Manchester United waɗanda suke da 3.81 billion US dollars. Ga clubs nan dai guda 10 waɗanda suka hada da club na Liverpool, Manchester City, Chelsea, Bayern Munich, Juventus, Arsenal da kuma Tottenham. In an game su ga baki ɗaya, wayan ga club a sayar da su da stadium nasu da 'yan ƙwallonsu da abin da suka mallaka duka cikin shekarun da suka yi, 24.094 billion US dollars ne. To akwai project na titi guda da aka yi US wanda ya lunka waɗannan kuɗaɗen har sau uku. To wace irin hasara ce kai kake kalla waɗannan kuɗaɗen a matsayin kuɗi? Kuɗin da US suka yi budget nasu na shekara ta 2015, dala tiriliyan 3. Kadiba waɗannan duk dala dubu ishirin, abin ga biliyan 24 ne ko? 24 billion US dollars. Wannan in ma za ka yi approximation zai tashi 3.7 billion US dollars, trillion US dollars. 3.7 trillion US dollars. 2016, 3.9 trillion US dollars. 2017, approximately 4 trillion US dollars. Ka kalli waɗannan kuɗin. Wallahi da za a sayar da duk kulob ɗin ƙwallo da ke bisa doron ƙasa ba su kai 1 trillion, ba za su ba batun 1 trillion aka yi ba, ba za su kai ma 200 billion US dollars ba, balle a yi magana 1 trillion, balle har a kai 3 trillion. To balle 2020 ɗin nan ma wuraren 4.5 trillion US dollars suka yi budget. Don haka nawa ne kuɗaɗen club ɗin cikin kuɗin America? Don haka kai kake kallon wannan matsayin asara. Kuɗin da suka rasa wajen September 11 da suka rosa gidansu na Pentagon, World Trade Center, abinda ake kimanin sun zai sai waɗannan club ɗin irin su Real Madrid su 10, ya sake ya saye wasu wanda su an next 11 guda 10, ya sake saye wasu guda 10, club 50 mafi daraja a duniya, wayannan kuɗin suna sayan su, su suka yi hasara. Wannan lokaci wannan hasara sun ɗauke ta ne don su kai yaƙi ga musulunci, su laƙa mu musulunci suna na terrorism, su laƙa ma musulmi suna na terrorist, don su liƙa wannan sunan su kashe musulmi, su tayar da ƙungiyar Al-Qaida, su tayar da ƙungiyar ISIS, su tayar da ƙungiyar Al-Shabaab, su tayar da Boko Haram, don su yi waɗannan kurum suka yi wannan hasarar. To balle don su rage population. Suna sai da waɗannan ventilators na shida. Ga maganin rigakafi da suke batun su fitar na wannan ciwon na coronavirus. Maganin nawa za su sayarwa, na tiriliyan nawa za su sayarwa? Me kake tunani? Don haka in ma ka duba, ai ba su yi ta hasara ba. Sannan man fetur da suke saye da tsada saboda COVID-19, man fetur ya faɗi.
Man fetur ya kai har faɗuwa farashin da kusan cikin shekaru 18 ba a taɓa ganin ya faɗi galala ba. Kai, duk da Najeriya sai da ta ce bari in rage farashin mai ko? Daga 140 da wani abu ya dawo 123 da sule 5. Don haka wani ya game ya kame yana ganin cewa don me za a ce Amerika ta kirkiro wannan. Wani kai saboda son ya kare American, saboda na faɗi ya ce ba daidai nake ba. Ya kai har yana son ya nuna Amerika ma wata buya Allah ce da musulmi da musulunci sun addabi Amerika.
Kare ka da masu.